نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunan Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 14 ga watan Rabiul Akhir, 15 15 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Khatam, za mu tashi babu ma ja'a fil jalajil.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الجلاجل. قال: حدثنا علي بن سهل وإبراهيم بن الحسن قال: حدثنا حجاج عن ابن جريج قال: أخبرني عمر بن حفص أن عامر بن عبد الله قال علي ابن سهل بن الزبير قال أخبره أن مولاة لهم ذهبت بابنة الزبير إلى عمر بن الخطاب وفي رجلها أجراس، فقطعها عمر، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن مع كل جراس شيطانا.
Jarasin.
إن
Ma'a kulli jarasin.
مع كل جرس شيطانا.
Kafin mu ci gaba, satin da muka yi satin da ya wuce mun fassara khinsar da wannan binsar ne. Khinsar shine ƙarami. Don haka abin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi yana sa abin da yake al-ibham, as-sababa ko musabbiha, sannan al-wusda, sannan binsar, sannan khinsar. Don haka Annabi sallallahu alaihi yana sa zobe ne ga wannan ƙaramin, shine khinsar. Ya hana a sa ga alwusda da kuma almusabbiha, wa'annan guda biyu. Don haka abin da ya rage shine al-ibham da kuma albinsar. Su suna nan akan jawaz, amma malamai suka ce babu mai sa zobe mafi yawa ga al-ibham. Don haka a wannan na kusa ga na ƙarshe shine binsar, yana nan akan aljawaz, akan halasci a saka, tunda babu hani. Hani yana ga alwusda da kuma as-sababa. Don haka wannan ɗin ƙaramin shi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zobe gare shi. Wannan gyaran kuskuren da muka yi ne a karatun da ya wuce. Babu ma ja'a fil jalajil, babu na game da abin da ya zo game da ƙararrawa, a ɗaura ma yaro wani abu da yana tafiya yana kacal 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 kamar ƙararrawa a ƙafa. Imam Abu Dawud ya hadathana Ali ibn Sahl wa Ibrahim ibn al-Hasan qala akhbarana al-Hajjaj ibn Hajjaj shine ibn Muhammad al-Massisi ko an ibn Jurayj qala hadathana Umar ibn Hafs anna Amir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Amir ibn Abdullah ibn Zubair kenan, qala قال علي بن سهل بن الزبير أن علي بن سهل بن الزبير أخبره أن مولاة لهم ذهبت بابنة الزبير إلى عمر بن الخطاب, cewa wata ‘yantattar baiwarsu ta tafi da wata ɗiyar Zubair bin al-Awwam zuwa inda Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, wa fi rijlaiha ajrasun, a kafarta akwai ƙararrawa, wata akwai wani abin ƙawa wanda yake kacal kacal kamar ƙararrawa. Faqata'aha, sai Sayyidina Umar ya yanke shi. Faqata'aha Umar thumma qala, sannan Sayyidina Umar ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: inna ma'a kulli jarasin shaytanun, tare da kowace ƙararrawa akwai shaytan.
Don kada a sa abin da yake nuna yana tafiya. Mun san su mata manya, Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Don haka baya halatta su sa abin da yake kacal kacal su tafi cikin jama'a. To yara ƙanana ma wannan hadisin ya nuna baya halatta, amma wannan hadisin da'ifi ne saboda Umar ibn Hafsin da a ciki. Za mu karanta hadisi na gaba wanda yake yana da ma'ana tai, amma kuma Hasan ne na gaba.
قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا روح قال حدثنا ابن جريج عن بنانة مولاة عبد الرحمن بن حسان الأنصاري عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: بينما هي عندها إذ دخل عليها بجارية وعليها جلاجل يصوتن، فقالت: لا تدخلنها علي إلا أن تقطعوا جلاجلها. وقالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تدخل الملائكة بيتا فيه جرس.
إمام أبو داود حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا روح، شنو روح بن عبادة، قال حدثنا ابن جريج يا wuce mu dazu an Bunanata maulatin li Abdurrahman ibn Hayyan al-Ansari. Ne Albani nace muku wannan isnadi Hasan Hasan ya hada shi da wannan da'if ya kamata saboda maulatin li Abdurrahman, sai dai an hada wannan da wancan ya ba da hasanul ligairi, wannan da muke karatu yanzu. So ya hada wannan da wancan ko kuma ya samu wasu turuq, wannan isnadin da aka ban mu da'ifi ne saboda maulatin li Abdurrahman ibn Hayyan al-Ansari ba santa ba. An Aisha radhiyallahu anha qalat: bainama hiya indana idh dukhila alaiha bijariyatin. Wata ran muna inda sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, sai aka shigo inda take da wata yarinya, wa alaiha jalajilu, tana da wasu ƙararrawa a kafarta, yusawwitna, suna yin sauti, tana taka suna kacal kacal sautin ƙararrawa. Faqala, sai ta ce: la tudkhilnaha alayya, kada ku koma shigowa da wannan yarinya inda nake, illa an taqta'u jalajilaha, sai in kun yanke wa'annan ƙararrawar da aka kafarta. Wa qala, tace: sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi jarasun, mala'iku ba su shiga gidan da adda ƙararrawa idan tana kuka irin na ƙararrawa. Mun san irin kukan ƙararrawa wanda an hana, wanda alamu ne na coci, alamu ne na salibi nasara tun lokacin da. Don shi da aka zo kiran sallah wasu suka ba da shawara a yi amfani da ƙararrawa, aka hana, aka ce ƙararrawa irin ƙararrawan nasara, ko ƙaho irin ƙahon Yahudawa, ko wuta irin wutan majusawa, duk aka ƙi karɓa domin koyi ne da wasu mutane. Haka ko yanzu a gida ƙararrawa idan aka cire mata kukan ƙararrawa babu matsala, kamar yadda malamai suka ce. Don haka in alam na agogo in kukan ƙararrawa yake baya halatta, amma in yana wani sauti ɗaya zai tashe ka bacci babu matsala. Amma kukan na ƙararrawa sanannen kuka ne, ko da ƙararrawa ya zo, ko da waya ya zo, ko da me ya zo, wannan kuka an hana shi. Mun fahimta ko? Mala'iku ba su shiga gidan da adda ƙararrawa ko wani abu da yake wannan kukan na ƙararrawa. Eh, dama shine alamun su tuntuni har zuwa yanzu. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka hana ai, saboda alamu ne na wani addini. Alamu duk alamu da ya kasance ya keɓanta ga wani addini, to ba a yadda musulmi su yi amfani da shi a nasu addini. Don shi nace muku lokacin kiran sallah da aka ba da shawarar ƙararrawa, saboda tana tara mutane, an ji sautin ta za a zo. Abin da ɗaya yasa ba a yi amfani da ita ba domin alama ce ta wani addini. Zaka sai aka tsaya, sai aka saukar da kiran sallah kamar da Abdullahi bin Zaid ya yi mafalkin shi kuma aka yi amfani da shi.
باب ما جاء في ربط الأسنان بالذهب. قال حدثنا موسى بن إسماعيل ومحمد بن عبد الله الخزاعي المعنى قال حدثنا أبو الأشهب عن عبد الرحمن بن طرفة أن جده عرفجة ابن أسعد قطع أنفه يوم الكلاب، فاتخذ أنفا من ورق فأنتن عليه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم فاتخذ أنفا من ذهب.
طيب.
فاتخذ أنفا من ذهب.
Wancan hadisin da ya wuce mu, wancan babin, me alaka ce da babin zobe? Saboda duk kayan ƙawa ne na ƙafa da hannu ko? Ƙararrawa da ake sawa ga ƙafar yara duk hukuncin su zobe, munduwa duk hukunce hukuncin su ne. Don shi ya kawo shi a wannan kitab. Yace babu ma jaa fi rabt al-asnani bil-dhahabi.
Babi da ya zo yana magana game da hukuncin ɗaure haƙura da zinari. Tunda mun ji zinari namiji baya sawa, to in ta kama haƙura zai ɗaure da ita fa. Imam Abu Dawud ya حدثنا موسى بن إسماعيل ومحمد بن عبد الله الخزاعي المعنى قال أخبرنا حدثنا أبو الأشهب عن عبد الرحمن بن طرفة أن جده أرفجة بن أسعد قطع أنفه يوم الكلاب. Cewa kakanai da ake ce ma Arfaja ibn As'ad an yanke hanci ne radda aka yi yaƙin Kulab. Yakin Kulab ɗaya daga cikin yakuka guda biyu ne ake ce ma waƙatu Kulab. An yi su ne tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta farko wannan ta biyu yake nufi dole. Me yasa muka ce duk da ba faɗi ba? Saboda tarihin da aka yi su. Ta farko an yi ta kusan shekara 150 kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ba zai yi yana nan ba har Annabi ya zo, har shekara 150 kafin hijira. Ta biyu an yi ta kusan shekara 50 kafin hijira, don haka kusan shekara 40 kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan zai yi ma'aqul ya kasance daga wannan ne na raye, kila lokaci yana ɗan samari aka yi ta, ko yana yaro ƙarami aka yi ta, amma ya samu shiga cikin yaƙin. Daga baya bayan ya girma, wannan abin da za a faɗi cikin hadisin sai ya auku. Ya ce an qudiya anfuhu yawmal kulab, an katse mai hanci radda aka yi yaƙin Kulab, yaƙin jahiliya ne tsakanin su wasu Larabawa. Fattakhadha anfan min wariqin, sai ya riki hanci na azurfa. Yanzu da an cire mai hanci sai ya tafi aka yi mai hanci na azurfa. Fa antana alaihi, sai ya mai wari, sai ya lalace, sai ya tsatsa. Tunda shekara da shekaru ne, shekara an ce kafin zuwa musulunci wajen shekara 40, zaka tun lokacin kaga shekara 40 zuwan musulunci zuwa a yi hijira a saukar da hukunce hukunci shekara 50, don haka an daɗe dole, don haka sai ya yi wari sai ya ruɓe. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fattakhadha anfan min zahabin, sai annabi ya umarce shi ya ɗauki hanci na zinari. Don haka yana halatta idan azurfa za ta lalace a hanci sai mutum ya ɗauki na zinari. To kun ga wannan Imam Abu Dawud daga mi yayi babi ga haƙura, amma kuma hadisi da ya kawo mana na ne na hanci ne, domin ya nuna kowane sashen jiki kawai yana halatta. Kuma an fi buƙata ga haƙura, mutane da yawa ana ɗaure musu haƙura kafin a samu wanda aka cire ma hanci aka yi mai na zinari, sai a samu mutane da yawa da suke buƙata a ɗaure musu haƙura da zinari kafin a samu ɗaya da yake buƙata. Don haka yana halatta kenan idan akwai uzuri, akwai lalura, a sa ma mutum zinari a yi mai ga jikin shi ko a sashen jikin shi, ko wani irin sashen jikin shi ne, ko a waje ne, ko a hanci ne kamar yadda ya tabbata nan, ko kuma a haƙura ne kamar yadda Imam Abu Dawud ya istinbadi yayi babi a kai. Ina fata mun fahimci wannan ko?
قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا يزيد بن هارون أبو عاصم قال حدثنا أبو الأشهب عن عبد الرحمن بن طرفة عن عرفجة ابن أسعد بمعناه. قال يزيد: قلت لأبي الأشهب: أدرك عبد الرحمن بن طرفة جده عرفجة؟ قال: نعم. قال: حدثنا مؤمل بن هشام قال حدثنا إسماعيل عن أبي الأشهب عن عبد الرحمن بن طرفة ابن عرفجة ابن أسعد عن أبيه أن عرفجة بمعناه.
طيب. باب ما جاء في الذهب للنساء.
قال: باب ما جاء في الذهب للنساء. قال حدثنا ابن نفيل قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق قال حدثني يحيى بن عباد عن أبيه عباد بن عبد الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قدمت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم حلية من عند النجاشي أهداها له فيها خاتم من ذهب فيه فص حبشي. قالت: فأخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم بعود مؤرضا عنه أو ببعض أصابعه، ثم دعا أمامة ابنة أبي العاص ابنة ابنته زينب فقال: تحلي بهذا يا بنية.
طيب. Imam Abu Dawud ya ce babun ko babu ma ja'a fi dhahabi lin nisa, babi da zai magana game da hukuncin sa zinari ga mata. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ibn Nufail, shine Abdullah bin Muhammad bin Nufail, qala haddathana Muhammad bin Salama al-Bahili kenan, an Muhammad bin Ishaq al-Madani kenan, an Yahya ibn Abbad an abihi Abbad bin Abdullah an Aisha radiyallahu anha qalat.
Nana Aisha Allah ya da ita tace qadimat ala nabi sallallahu alaihi wasallam hilyatun min indin Najashi. Wasu kayan kawa sun zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam daga inda Najashi ya kawo, ya turo mai su a matsayin kyauta, ahdaha lahu, wanda Najashi ya ba da kyautar su ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fiha khatamun min zahabin, cikin su akwai wani zobe na zinari, fassun habashi, wanda yake yana da kan zoben, dukin zoben na Habasha ne. Qalat, sai Nana Aisha tace fa akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi udin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan zoben da wata sanda, mu'ridan anhu, yana kauda kai daga gare shi, aw bi ba'd asabihi, ko kuma da sashen farutta ne ya ɗauki zoben. Thumma da'a Umamata binta Abil As, sannan ya kira Umama binta Abil As, shi ne binta ibnatihi Zainab, diyar shi Zainab. Faqala, sai ya ce tahalla bi hadha ya bunayya, ya ke karamar diyata, je ki kawa da wannan. Kaga wannan ya nuna me? Ya nuna halaccin mata su sa zinari ko? Kaga zobe ne, kuma ga ya nuna cewa annabi sassan ya ba diyar shi Umama bintu Abil As, ya ce ki je ki yi kawa da shi. Dai za mu ji hadisai na gaba.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن أسيد بن أبي أسيد البراد عن نافع بن عياش عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من أحب أن يحلق حبيبه حلقة من نار فليحلقه حلقة من ذهب، ومن أحب أن يطوق حبيبه طوقا من نار فليطوقه طوقا من ذهب، ومن أحب أن يصور حبيبه سوارا من نار فليصوره سوارا من ذهب، ولكن عليكم بالفضة فالأبوا بها.
ما أبو داود حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن أسيد بن أبي أسيد البراد النافع بن عياش عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يطوق حبيبه طوقا من نار، wanda yake so yawa masoyi ne abin wuya na wuta, falyutawwiqhu tawqan min dhahabin, yayi mai abin wuya na zinari. Wa man ahabba an yusawwira habibahu siwaran min narin, wanda yake so yayi ma masoyi ne munduwa ta wuta, falyusawwirhu siwaran min dhahabin, yayi mai munduwa ta zinari. Walakin alaikum bil fiddati fal'abu biha, sai dai na muku umarni da azurfa ku yi wasa da ita, wato ku yi abin da kuka dama, ku yi abin wuya, ku yi abin hannu, ku yi zobe, ku yi dan kunne da ita, duk babu laifi. Wannan hadisin duk da ya zo da lafazin namiji yake zuwa ko mana habba an yi hallika habibahu, wasu suna ganin haka yake, don haka maza ne aka hana, don haka aka hana zinari. Amma akwai masu ganin a'a, misali habibahu in an ce yana nufin mata tai, dalili kuwa shine ga yana magana abin wuya, yana magana munduwa, wanda duk an san su wannan abubuwa ne wanda mata ke sawa. Don haka wannan hadisin da wasu wasu iri ne sun ba da, kamar yadda wanda za mu karantawa a gaba, sun sa ba za mu ce malamai sun yi saɓani ba, sun sa Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin cewa haramun ne mace ta sa zinari, zoben zinari ko munduwar zinari ko abin wuyan zinari. So amma wannan ra'ayin kusan cikin malamai sanannu da aka san sunansu shi ɗaya da wannan ra'ayi. Cikin malamai sanannu da aka san sunansu tun daga farko har yanzu shi ɗaya da wannan ra'ayin. Sheikh Nasiruddin Albani idan yana da ra'ayi yakan dage a kai ya kafa hujjoji, in ya san wanda adda shi ya kawo, amma bai kawo ko mutum ɗaya ba da adda wannan ra'ayin, sai dai shi kenan ya yi istinbadi ga wa'annan hadisan. Sannan ya kafa hujja da wani athar da yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq daga Abu Huraira, yana ce ma shi la talbisi dhahaba, kada ki sanya zinari, kada a yi miki tuwahin wuta da ita. To amma a samu wani da ya fito da ra'ayi ne, akwai wasu malamai da suka ce wasu sun tafi, shi ma ya kawo su akan wasu sun tafi, amma su wane ne ba a san sunansu ba wanda suka tafi haka. Amma kafatanin malamai na musulunci, he da malami ɗaya ya hikaito ijma'in malamai, wani wuri ma ijma'in musulmi akan halascin amfani da zinari, zobe ne, agogo ne, munduwa ce, sarƙa ce ga mata. Cikin babban dalilan da suke kafawa ga tun lokacin annabi mata suke sa zinari, aka san sarƙar zinari ta mata na sarƙar zinari.
Ba taɓa samun malami ɗaya da ya musu inkari ba, ya ce bai halatta ba mace ta sa sarƙar zinari. Don haka irin wannan hadisan ya suke? Sai su ce waɗannan hadisan zai yiwu akwai masu ba da an shafe su. Sheikh Nasiru Albani ya yi tsaye lalle sai an kawo tarihin da ke nuna cewa ga wanda ya riga wani kafin a ce an shahe. Ijma'i fa, sai ya ce lalle ba a iya cewa babu wanda ke iya tabbatar da ijma'i. Yayi ta ƙoƙarin cewa cikin Adabuz Zifaf, mun karanta wannan, mun yi wajen sati 4 muna karatun wannan a cikin Adabuz Zifaf. Da ƙarshe ni karanta wata doguwar fatawa ta Bin Baz wadda ta kunshe maganganu masu hikima da hujjoji da dalilai da ijma'in malamai akan halascin yin haka. Duk malamai, abin da zai burge ka shine duk malamai dukkanin su, har su Ibn Hazm Zahiri, kowa ya tafi akan halas ne. Su Ibn Hazm suna buƙatar irin wannan dalilan su laƙe akan su, amma shi ma ya tafi kamar yadda sauran malamai suka tafi. A cikin fatawar ta Bin Baz da ya kawo, kamar yadda gaya muku, ya kawo maganganu na ijma'i. Mafi yawan abin da ake kafa hujja da shi shine hadisin uhilla dhahabu wal hariru lil inafi min ummati wa hurima ala dhukuriha. Annabi ya ce an halatta zinari da alhariri ga matan al'ummata, an haranta ga mazanta. So irin waɗannan duk hadisai da kuma wancan hadisi na makaranta na farko, ga ya da kai ne ya ɗauka ya ba Umama, ya ce ta je ta yi amfani da shi. Ya kawo waɗanda suka kawo ijma'i kamar Aljassas a cikin tafsiri ne, sai ya ce wal akhbarul waridatu. Maganar Jassas tana da hikima, tana da muhimmanci, don maganar Jassas ta kula da waɗannan hadisan irin wanda muka karanta da wanda za mu karantawa masu nuna haramci ga hammata. Amma abin da yake cewa, ya ce wal akhbarul waridatu fi ibahatihi lin nisa'i, hadisan da suka zo wanda suke magana game da halascin zinari ga mata, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, was sahabati, da wanda aka rawaito daga sahabbai, azharu wa ashharu, su suka fi bayyana, su suka fi shahara, min akhbaril havri, daga labarai ko hadisai da ke nuna haramci. Watan ya ce akwai hadisan irin wa'annan, akwai su, amma wa'ancan sun fi shahara kuma sun fi zama zahiri. Sai wace wadalalatul ayati, kuma dalilin da aya take nunawa, aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah cikin Qur'ani ya ce su ana tadda su cikin hilya. Hilya kuma su ne kamar yadda muka karanta nan, kayan kawa na zinari da azurfa. Yace to hadisai da suka zo da yawa da kuma abin da ayar ke nunawa, aidan zahiratun fi ibahatihi lin nisa'i, wannan aya zahiri take ta nuna halascin shi ga mata, shi zinari. Wa qad istafada lubsul huli lin nisa'i, ya shahara ya watsu ko ina cewa mata suna sa zinari munzu qarnin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, was sahabati, da lokacin sahabbai, ila yaumina hadha, har zuwa wannan yinin namu, can lokacin da ya rasu shekara ta wajen 500 da wani abu. Yace min gairi nakirin min ahadin alaihinna, ba taɓa samun ɗaya daga cikin malamai ko ɗaya daga cikin mutane ya yi musu inkari ba, ya ce don me kissa wannan. Yace wa mithlu dhalika la yu'tarabu alaihi bi akhbaril ahad, irin wannan ba a gitta mai da akhbarul ahad. Watan kasancewa cewa tun lokacin annabi an gani an ƙyale, lokacin sahabbai, lokacin wanda suka biyo su, har wannan lokacin har zuwa yau ba samu wani malami da ya fito ya ce haramun ne mace ta sawa, kuma an san mata suna sawa ko da yaushe. Ga hadisai irin wannan da suka nuna halasci, ga ayar Qur'ani, to wannan shi ake gabatar suwa. Haka Ilkiya Alhirasi cikin tafsiri ne ya ce, wajen tafsiri yana cewa aw man yunashu fil hilyati, ya ce fihi dalilun ala ibahati al-hulil nisa, wannan shine dalili na halaccin kayan kawa da suka shafi zinari da azurfa ga mata. Wal ijma'u munaqidun alaihi, ijma'i ya kullu akan haka. Wal akhbaru fi dhalika la tuhsa, hadisan da ke nuna halasci ne ga mata ba su kirguwa. Imam al-Baihaqi ma haka a cikin Sunan al-Kubra haka ya kawo, bayan ya kawo hadisan sai ya ce fa hadhihi al-akhbaru, wayannan hadisan, ya bayan kawo hadisan da ke nuna cewa irin wancan hadisi na makaranta na farko na cewa mata su sa, da wancan hadisin na cewa da zinari da alhariri halas ne ga matan wannan al'umma, haramun ne ga mazansu. Bayan ya kawo wayannan hadisan sai ke cewa fa hadhihi al-akhbaru, wayannan hadisan, wa ma fi ma'anaha, da wayanda aka nuna ma'anarsu, tadullu ala ibahati al-huli bizhabi lin-nisa'i, yana nuna halascin kayan ƙawa na zinari ga mata. Wastadlalna bi husulil ijma'i, mun kafa hujja haka Bayan tabbatuwar ijma'i ala ibahatihi lahunna, akan halascin shi gare su, ala naskhil akhbari dallati ala tahrimihi. Ijma'in nan da wa'annan hadisan su muka kafa hujja da su akan haramci, akan cewa sun shahi wa'ancan hadisan addallati ala tahrimihi, wanda ke nuna haramcin shi, fihinna khassa, a cikin wannan matsalar khassa. Tunda dai ga hadisan nan wa'anda suka nuna halasci sun fi yawa, sun fi bayyanuwa, sannan ga ya aikin sahabbai da tabi'ai har zuwa bai nuna haramcin haka ba, ba awa mata inkari ba, sai ce mun wannan ya nuna cewa an shafe wancan. Ina fatan mun fahimta ko? Sheikh Nasir Albani da ya zo ansa wannan sai ya ce duk cikin littafa an-nasikh wal mansukh babu inda aka kawo wa'annan abubuwan. Haka sai dai aka kawo shi ana tattauna wannan matsala, amma malaman da suka sannafa cikin an-nasikh wal mansukh ba su kawo wannan ba. Imam Nawawi shi ma ya hikaito ijma'i akan haka a cikin al-Majmu', ya ce wa yajuzu lin nisa'i lubsul hariri, yana halatta ga mata su sa al-hariri, wat tahalli bil fiddati wa bil dhahabi, kuma yana halatta gare su su yi kayan kawa da azurfa da zinari, bil ijma'i, da ijma'il malamai, lil ahadisi sahiha, domin hadisai da suka zo ingantattu akan haka. Haka ya sake cewa a cikin al-Majmu' din mujalladi na 6, ya ce ajma'al muslimuna, duk musulmi sun yi ijma'i ala annahu yajuzu lin nisa'i lubsu anwa'il huliyyi min al-fiddati wadh-dhahabi jami'an, yana halatta ga mata su sa nau'ukan kayan ƙawa na azurfa da zinari duka yana halatta gare su. Kattauqi wal aqdi wal khatami was siwari wal khalkhal wad damalij wal qala'id wal makhaniq, dukkanin su nau'in sarƙuna ne na wuya daban-daban, kowace da sunanta da mundaye daban-daban, ce duk yana halatta su sa. Wa kullu ma yuttakhadhu fil unqi, da duk abin da ake sawa ga wuya, wa gairihi ko wani nai, wa kullu ma ya'tadna lubsuhu, da duk abin da suka ya'tadna lubsahu, duk abin da suka al'adanci sawa na zinari da azurfa, ya ce wala khilafa fi shay'in min zalika, babu saɓani ga kowanne abu daga cikin wannan, domin ba a samu daga wani malami ba da ya ce a'a. Lalle akwai wa'annan hadisa, abin da ke suka gane akwai wa'annan hadisan da suka hana, amma abin da suka fahimci yadda su wa'annan malamai suka kalle su, akwai wa'annan hadisan da suka hana, amma tunda ba a samu wani ba cikin malamai cikin magabata ko ɗaya ya tafi ga ana bari mata su saka, akwai irin shi cikin abin da ba irin nan ba. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kama wanda ya sha giya a yi mai bulala lokaci na ɗaya, na biyu a yi mai bulala, na uku a yi mai bulala, na huɗu a kashe shi. Amma sai aka yi ta samu lokacin sahabbai da lokacin sai na Abubakar ba a taɓa samu an kashe wanda ya sha giya ba, lokacin sai na Umar, lokacin sai na Uthman, lokacin sahabbai har ya wuce, sai malamai su gane an yi ijma'i cewa wannan hukunci an shahe shi. Dama ana gane an shahe abubuwa da hanyoyi huɗu, ko dai a aya ko hadisai ta iya tabbatar da an yi haka, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ko kuma a samu athar daga sahabi kamar na Jabir, kana akhirul amrayn min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu mimma massatin nar, kaga wannan an samu wannan. Ko kuma a samu tarihi kamar afar al-hajim wal mahjum da Annabi sallallahu alaihi ya faɗi a lokacin fatahu Makka, da kuma samun shi da aka yana azumi yayi hijama a fatahu a hajjatul wada, kaga a samu wannan. Ko kuma a samu a ga daga aikin sahabbai, a ga ijma'i, sun yi ijma'i sahabbai gaba ɗaya sun yi ijma'i, sun ba su yi aiki da wani hadisi ba, gaba ɗaya sun yi ijma'i, kamar na jefe wanda ya sha giya, kashe wanda ya sha giya lokaci na huɗu. Don haka wannan sai ya nuna shafe wannan. Wasu malamai suna ganin wannan nau'i ne, kasancewar cewa babu wanda aka samu cikin malamai magabata ya tafi akan haka, yana nuna haka. Ibn Hajar al-Asqalani shi ma cikin Fathul Bari haka ya ce, bayan ya kawo wannan hadisin da ke nuna cewa halascin zinari ga mata, sai ya ce ƙarshen hadisin Bara ne, ce wani hanan Nabi sallallahu alaihi wasallam an sab'in nahana an khatamiz zahabi. Bara bin Azib yake cewa Annabi ya hana mu ga abubuwa guda bakwai, ya hana mu ga mu sa zoben zinari. Sai Ibn Hajar ya ce nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an khatamiz zahabi aw takhattum bihi mukhtassun, ko nahyun Nabi sallallahu alaihi wasallam an khatamiz zahabi, hanin da Annabi yayi daga zoben zinari, aw takhattum bihi, ko kuma sa shi yin zobe da shi, sai ce mukhtassun bir rijali dunan nisa'i. Ibn Hajar ya ce wannan keɓe yake ga maza kuma bayan mata ba hana musu ba. Sai ce faqad nuqila al ijma'u ala ibahatihi lin nisa'i, an hikaito ijma'i akan cewa yana halatta ga mata.
Albani ma da ya tashi mai da wannan maganar sai ta cewa ya nuƙila, nuƙila da siffar tamyiz, bai cewa an hikaito. Ya an ce nuƙila ko bu'ifa ko ƙila, to bai ƙarfi ba, watan shi ma ya ce an ce ne kawai, ba dole ba ne kenan sai ya ce ba dole ba ne ya gamsu da shi. Amma dai malamai sun tafi akan cewa ya gamsu da shi. Ala kulli hal, abin da ke son ce muku, duk malamai wanda aka ruwaitowa gare su hikaya, ba san sunan wani ba da suna cikin malamai, tun su Imamu Ahmad, tun kafin su Imamu Ahmad, tun su Imamu Shafi'i, tun kafin su, tun su Imamu Malik, tun su Abu Hanifa, tun kafin su har sama, wanda ya nasanta cewa mata an haranta musu sa zoben zinari ko sarƙar zinari. Wancan magana ta Abu Huraira, wasu malamai sun fassara ta daban-daban, da cewa yana nufin cewa misali kila zinari da aka samo ta haram, ko kake sa kanki ga son duniya, kamar yadda Annabi ya kece labule na Nana Fatima, ko yasa aka kece na labule na Nana Fatima, ba akai yana harantawa ba, har yana cewa akai ma wasu shi. Don haka sarahatan ya nuna cewa an haranta shi ga mata, ba a samu wani malami da aka san suna ne ba da ya tafi akan haka. Amma akwai hadisan, kamar wani hadisin da muka karanta, duk da ya zo da siffar namiji da sigar namiji habibahu, amma wasu malamai suna ɗauka ce akan cewa ai ana nufin mata, don an yi magana abin wuya wanda dama namiji baya sa abin wuya, an yi magana munduwa wanda dama namiji baya sa, wanda dama namiji baya sa munduwa. Mun fahimta ko? Don haka akwai hadisan da suka yi magana akan hani, akwai su da suka yi magana akan hani, sai dai wanda suka yi magana akan halasci sun fi yawa, wanda suka yi magana akan halasci sun fi yawa. Kuma ijma'i malamai daban-daban ga su sun kaito ijma'i, al-Jassas ya kaito ijma'i, Imam al-Baihaqi ya kaito ijma'i, Imam an-Nawawi ya kaito ijma'i, Ibn Hajar ya kaito ijma'i. Abinda aka sani kenan ijma'i. Ibn Hazm cikin Muhalla ya yi ta ture wancan kaulin, ya tabbatar da wannan ɗaya ne. Misali shi ɗaya ke faɗuwa ko shi ɗaya da dalilai masu ƙarfi na cewa shi ma ya hakaito wasu sun tafi, amma dai ya ƙarfafa wannan na cewa halas ne ga mata, cewa shi ya fi ƙarfi. Haka malamai da suka zo bayan su, to duk wannan yana nuna ƙarfin wannan ƙauli insha Allah. Amma tare da kada a yi iradi cewa akwai hadisai da suka hana. In wani zo ya ce ni na bari kawai wara'an don tsantseni, to shikenan kawai. Ko kuma ya gabe da kuɗi ya ce mata ta ya ɗauki wancan ƙauli ya ce kawai shi kawai ga wancan daga ƙauli ma ya ce ma ba a sawa ma, har ya sawwaka mai kawai. Wallahu ta'ala alam. Tayyib, haddathana.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن منصور الربعي بن حراش عن امرأته عن أخت لحذيفة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا معشر النساء، أما لكن في الفضة ما تحلين به، أما إنه ليس منكن امرأة تحلى ذهبا تظهره إلا عذبت به.
إمام أبو داود حدثنا مسدد قال أخبرنا أبو عوانة عن منصور عن ربعي بن خراش عن امرأته عن أخت لحذيفة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر النساء، annabi ya ce ya ku jama'an mata, amma lakunna fil fiddati ma tahallaina bihi, shin cikin azurfa ba ku da abin da kuke kawa da shi? Amma innahu laysa minkunna imra'atan, amma cikin ku babu wata mata tahalla zahaban da za ta yi kawa da zinari, tuzhiruhu, kinan malamai suka kafa hujja da shi wanda suke cewa tuzhiruhu tana bayyana shi, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Don haka sun ce nan illa shine tubdinahu tana bayyana, tuzhiruhu tana bayyana shi, illa uzzibat bihi, face sai ai mata azaba da shi na bayyana shi. Saboda me? Ku kiyaye abubuwan da aka haranta kashi-kashi ne. Yanzu harancin shan giya yana keɓanci da maza ko mata? Harancin alade yana keɓanci ga namiji ko mace? Harancin zina, harancin sata. Akwai wasu abubuwa da aka haranta saboda muninsu su kansu, saboda muninsu. Amma akwai wasu abubuwa da aka haranta ma wasu a halasta ma wasu. To wannan to ba abubuwan ba ne ke da muni. Yanzu ita zinari ba ita ce ke da muni ba, amma bayyana ta akwai kasrul qulubi du'afa. Cikin hujjojin da malamai suka faɗi cikin su akwai Muhammadu Aminu Shankede. Yanzu an ce mace ta sa zinari, amma sai aka ce ta ɓoye ta, wala yubdina zinatahunna. Haka in ta sa zinari babu mai ganin zinari nan sai wanda ya halatta ya ga zinarin nan. Amma namiji in ya ce ya sa zinari da alhariri, zai zo zinari musamman kuɗi ne shi ake kashewa. Haka wani zai fito bai ci abinci ba, sai ga kuɗi nan ga wani ma wasa yake da su, ya sa zinari ya sa komai.
Don haka a illar da a ciki ƙasar qulubi du'afa, za a karya zukatan mai rauni, zuciyar mai rauni, sai ya ga cewa kuma shi musulunci ko da yaushe bai so a karya zuciyar mai rauni. Don haka daga wannan, idan kana da hali da yawa, kana cikin talakawa, ba komi za ka dinga yi wanda yake nuna akwai an wuce wuri ba, babu kyawu. Saboda me? Duk abin da za ka yi ka sa talaka bakin ciki, ka sa talaka yayi kaza, to akan an haranta zinari ga maza, wasu malamai sun ce to wannan abin ma ya kamata ka kyamace shi, ka nisance shi. Don shi mata in sun sa zinari sai a ce su rufe, kan wanda ya gani sai mijinta ko babanta ko ɗanta ko wanda yake duk nata ne, 'yan gidansu ne, maharamanta ne, wanda ke irin wannan ga alama in ta same shi da yawa, to su ma ana tsammanin ba su rasa wani nau'i na ɗan wadata ko wani abu da ya kama da haka. Don haka sai suka ce tuzhiruhu, tana bayyana shi. Don haka su jamhur sun tafi akan wannan illar tuzhiruhu shine bayyana shi da za ta yi. Tayyib.
قال
Da'ifun saboda imra'atin an ukhtin li Hudhaifa.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان
Akwai majhulai ciki kamar na gaba ma.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان بن يزيد العطار قال حدثنا يحيى عن محمود بن عمرو الأنصاري قال حدثه أن أسماء بنت يزيد حدثته أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أيما امرأة تقلدت قلادة من ذهب قلدت في عنقها مثله من النار يوم القيامة، وأيما امرأة جعلت في أذنها خرصا من ذهب جعل في أذنها مثله من نار يوم القيامة.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musa bin Ismail qala haddathana Aban bin Yazid al-Attar qala haddathana Yahya, shine bin Sa'id al-Qattan kenan, anna wai Mahmud ibn al-Amr al-Ansari haddathahu anna Asma bint Yazid haddathathu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: ayyuma imra'atin taqalladat iladatan min dhahabin, duk matar da ta rataya sarƙa ta zinari, qullidat fi unuqiha mithlahu minan nari yawm al-qiyama, za a sa mata irin ta a wuyanta ranar alkiyama a cikin wuta. Wa ayyuma imra'atin ja'alat fi udhuniha khursan min dhahabin, duk matar da ta sa ɗan kunnen zinari a kunninta, ju'ila fi udhniha mithluhu minan nari yawm al-qiyama, za a sa a kunnen ta iri ne na wuta ranar alkiyama. Amma shi ma akwai Mahmud bin Amr al-Ansari wanda ke akan shi hadisin da'ifi ne. Zaka duk hadisan mafi yawa daga waɗanda ba su inganta ba, amma an tara su suna inganta, kuma akwai wanda suka inganta ciki kamar wancan da muka karanta muka tsaya muka yi bayani akan shi, shi ya inganta. Sai dai ka san abin da a cikin sabanin malamai na maganganun malamai cewa mafi yawa sun tafi kuskun duk malamin da aka sani ya hikaito halascin yin haka. Haka insha Allah irin wannan yin hakan shine daidai. Insha Allah yin haka ba iskali ba ne, saboda ba a samu ko kaɗan ba. Kun ga yanzu ga matsalar da ta shafe mata, mace yaushe mijinta zai iya zo mata in ta gama haila? Allah ce fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Tadahharna shi ma malamai sun tafi akan ijma'i akan cewa sai ta yi wanka ne. Amma Albani da bai tafi akan haka ba sai ya samu cewa akwai Mujahid, akwai Qatada, duk waɗannan sun tafi akan cewa tadahharna yana nufin idan ta yi tsarki ko ta yi waye kuma ya shiga lugaye ta faɗi. Amma a wannan matsalar bai samu sunan wani ba. Can akwai Mujahid, akwai Qatada, akwai wani na uku, Dawus nake tsammani, Dawus bin Kaisan, wanda duk sun tafi akan tadaharna yana nufin in ta yi alwallama, in ta wanke wurin ma tadaharna ne. Amma a wannan matsalar bai samu wani ba illa ya samu wancan hadisin na Abu Hurairah da ke cikin Musannaf, wanda yake an yi mai wata fassara da ba haka ba. Wallahu a'lam. Tayyib.
قال
حدثنا حميد.
قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا خالد عن ميمون القتاد عن أبي قلابة عن معاوية بن أبي سفيان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن ركوب النمار وعن لبس الذهب إلا مقطعا. قال أبو داود: أبو قلابة لم يلق معاوية.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Humayd ibn Mas'ada qala haddathana Isma'il ibn Ulayya kenan qala akhbarana Khalid an Maimun al-Qannad an Abi Qilabata an Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an rukubi nimar. Annabi sassan ya hana hawan kura ko Na? Na? Damisa, namr, damisa. Annabi sassan mun yoshi baya ko? Ya hana hawan duk siba ai ko? Tanan dukkan siba, dukkan masu dagi. Mun karanto baya duk an hana hawa a kansu. Abinda ake nufi an hana amfani da fatar su a yi agalemi ko a zauna. Wa allubsi zahabi illa muqatta'a, da kuma sa zinari sai in an yayyanke shi. Muqatta'an yana nufin an mai sai ba haka nan ba aka doshi aka aza, da haka an yayyanke. Muqatta'an kenan an mai sai dan kunne, an mai sai sarƙa, an mai sai zobe, an mai sai munduwa. Wannan bai da iskali. Qala Abu Dawud, Abu Qilabata lam yalqa Muawiya. Abu Qilaba bai haɗu da Muawiya ba, don haka wannan hadisi akwai inqida'i. Don haka duk hadisan dai daga wanda aka da'afa sai wanda aka iya bashi wata ma'ana wadda ba hakan ba, sai wanda malamai suke ganin cewa ijma'in sahabbai da waɗanda suka zo bayan su ya shafe hukuncin shi. Kamar yadda faɗi, in mutum ya bari saboda wara'u to ya fi tsira ya bari saboda wara'u. Wanda bai bari ba saboda wara'u ya ce ga ijma'in malamai sun yi, to kuma ya fi hujja da dalili, ya fi hujja da dalili. Wallahu ta'ala alam. Anan za mu tsaya, mun yi sati 3 muna karatun Kitabul Khatam. Irin wannan sai addinin musulunci zaka samu abu da details haka, abin da ya shafi zobe ɗaya sati 3, hadisai da yawa dukkanin suna magana game da hukuncin zobe da abin da ya shafe shi da kayan kawa. Sati mai zuwa za mu tashi Kitabul Fitan, wanda ke mun fara gangarawa kenan. Duk mafi yawa Kitabul Fitan wai ana yin su ƙarshen littattafai ne. Don haka wa'annan za su magana Kitabul Fitan da abin da ya shafi fitinonin da za su auku a ƙarshen zamani, da abin da ya shafi fitinonin da suka auku baya, da abin da ya shafi alamomin tashi alƙiyama. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Barista. Na Makka, eh, shi wannan bai da iskali. Bai da, ai mata ne, mun ce yana halatta, ƙawa ce su yi. Amma namiji ba zai sa da zinari ba. Namiji ba zai sa haurin zinari akan ƙawa ba, sai dai akan rashin lafiya. Misali, akwai bambanci tsakanin lokacin da haƙura ne ba su da lafiya, ya je a ɗaure mai shi ne, amma ba Abu Dawud ya yi bayani. Amma kawai ya je Makka ya yi kamar da Kanawa ka yi da haurin Makka, kaga katon mutum masha Allah da haurin Makka. Na wajen mu ba a haka da kawai ana gani ana kyamace, ana ɗan gani ɗan ƙauyenci ƙauyenci sosai. So a irin su ma kaga na azurfa suke sawa. Eh, wallahu a'lam.
Akwai tambaya guda biyu. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ya matsayin sarƙa ƙafa da jigida ga mata?
Wannan yana magana game da matsayin sarƙa ƙafa ko? Sarƙa ƙafa babu abin da ke nuna harancinta, sai dai kowa ya kiyaye da mutunci ne. Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Don haka wannan ya nuna cewa yana halatta kenan ana sawa. Kawai abin da abba a yi, kada su buga ƙafar su a gane suna da sarƙat. Don haka tana iya sa sarƙar ƙafa, amma yanzu matsalar da akwai zargi da yawa. Don haka kowa ya ƙoƙari ya kame mutunci ne, ya kame. In wanda ya sa domin ya koyi da wasu wanda ba musulmi ba, wannan baya halatta, ko wasu da ke wani aikin banza baya halatta. Ana zaman lafiya za a zarge ki kakki saka, amma in babu zargi babu komai cikin gidanki ne ki saka, babu haranci akan haka, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, menene hukuncin wanda yana cikin ba da sallah sai ji an ce sana'ar shi ta kama da wuta, sai ya bar mamu ba tare da ya ja wani ba domin ya ba da sallah? To me hukuncin wannan?
Hukuncin shi shine sai su zaɓi wani sai ya ci gaba da sallat. Sai su zaɓi wani ya ci musu gaba da sallah, ko kowa ya tashi daidai. Wannan duk sun inganta daga aikin magabata, ayyukan salafus salih. Da ko dai su sa wani ya ci musu gaba ko su ci gaba. Shi kun yi mai dariya kuma zai da yawan ku kuna iya, da yawan ku zai yi kuna iya haka. Ya danganta wanda aka ce sana'a ce ta kama da wuta. Ni ban ga laifi ne ba gaskiya. Eh, ni ban ga laifi ne ba, saboda umanina ba za a samu ba cikin sallah. Umanina, ɗaya daga cikin magabata an tambaye, ɗaya daga cikin magabata an tambaye, aka ce mishi ina sallah sai zaki ya dafa kafaɗata, ina iya ci gaba ko in kaɗe sallah? Sai malam ya ce in ka tabbata kana da alwala ka ci gaba.
Alwallarka, ai alwallarka aka ba. Kaga zaki ya taba ka, ai alwallarka za ta kare ne na take. Kaga wannan tafiya yayi. Akwai wanda kaga wannan tambayar me yasa ne an sa ta ba khayal bace, ana samun irin haka. A 1996-7 a kasuwar Sokoto akwai wanda na san shi, aka yana ba da sallah. Labari ne ya bambanta da na waɗanda suka faɗi su ne mai dariya. Shi ya ce bai yi zagi ba. Ran Litinin ne aka yi, ban mantawa. Na san ranar, na san wurin, na san sana'a su, na san mutumin, na san sunan shi. Sun je Lahadi ya ce kasuwar Illela. Ban baɗin sana'a ce don karatu yana tafiya ne. Sun je Lahadi sai ya ce kasuwar Illela, ya zo yana da kuɗi da yawa cikin aljihu, aljihun wando. Ashe kuɗin sun faɗi ko an sace bai sani ba. Aka sa shi ya ba da sallah. Da ya kawo taya irin buga wannan da aka yi, wanda yake bata da asali bata inganta ba. Yanzu ya zo aka gama taya a buga, ya buga. Sai ji cinya ta ya buga, ya ji bai ji kuɗi ba. Su cewa suka sai ya ce jak kaza kaza. Haka suka ce ya ce, shi kuma ya zo gaba gaba ya zo da rantsuwa da Allah bai ce jak kaza kaza ba. Ya ne da ya magana. Amma bai ce jak kaza kaza ba, bai ce da suke cewa ya ce ba. So akwai irin waɗannan abubuwan da wata awa mutum faji'a da wani abu kawai sai ya kasance labarin ya canza. Ya je Illela, duk cinikin da aka yi Illela ya zo bai ji shi ba, kaga akwai matsala. Lokacin fa da nake muku wannan magana babu 'yar 200, babu 'yar 500, babu 'yar naira 1000. Duk wannan an yi su ne bayan 2000 aka yi su. Ana maganar naira 100 100 ne, naira 50 50 ne, kai kai, naira 50 50 ne su ne mafi girman currency ɗin da akwai, kuma mafi girman paper da akwai na kuɗi, kuma an samu matsala. Don haka akan iya haka in mutum ya ji haka. Yanzu mutum da ya kabbata sallah ya ga an sace mai, ya ji barawo ya ja mai takalmin 35,000, ai zai katse ya biye shi. To bale wanda ya ga an ja mai mashin ko mota. Don haka gaskiya ban ga laifi ne ba in ya sauyi ya yayyafa ma kaya ya wuta, amma dai su za su bi, za su sake, za su sa wani ya yi musu. Wallahu ta'ala alam. Akwai karatun Muslim gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.